Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano, Alhaji Dr. Abubakar Labaran Yusuf, tare da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun jagoranci ƙaddamar da aza harsashin ginin aikin sabunta cibiyoyin lafiya guda 187 a ƙarƙashin Kano Impact Project, wato shirin inganta rayuwa a Kano. Haka zalika, wannan shiri na inganta rayuwa a Kano zai sabunta ya kuma inganta cibiyoyin lafiya a matakin farko guda 187 a faɗin jihar Kano, tare da samar musu da kayan aiki na zamani, kamar yadda kwamishinan lafiyan na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya shaida wa MGR Broadcast.
Ƙananan hukumomin guda 44 na ciki a ƙarƙashin su kuma za su samu wannan. Yana daga cikin alƙawari da mai girma gwamna ya yi cewa kowace ward a Kano zai mata primary health care akalla guda ɗaya, wanda wannan yana nuna cewa babu mutumin Kano da zai tafiya kilomita 10 ba tare da ya samu health care facility zai nemi lafiyarsa ba. Yanzu nan mai girma hakimin Sumaila yake bani labari yadda mutane guda 100 da wajen 30 da wani abu a lokaci kankani aka detecting cewa suna da high blood pressure, dalilin ɗan mashin kawai da aka bayar, wanda a ƙarƙashin wannan project, mai girma gwamna, kowane asibiti a cikin wannan 484 za a ba shi waɗannan machines ɗin. Wannan shi ne a taƙaice jawabin da za mu yi, mai girma gwamna, wanda gurin da za a ƙaddamar da wannan foundation laying ɗan ƙasa ne kaɗan, Your Excellency. Kuma shi na, Your Excellency.
Manufar wannan aiki ita ce tabbatar da cewa jama'a sun samu sauƙin samun ingantacciyar hidimar lafiya ta hanyar ƙarfafa tsarin lafiya a matakin farko a jihar Kano. Gaddafi Isyaku Muhammad, MGR Broadcast.